Shin tsawon wane lokaci kamfanin YouTube suke ɗauka kafin su karɓi channel ɗin mutum yayin da ya tura musu requesting na joining? Yanzu kuma a cikin wannan bidiyo insha Allahu za mu yi muku cikakken bayani dangane da hakan. Saboda haka ku gyara zama, kana ku buɗe masauraranku tare da an magananku a bisa wannan bidiyo domin samun amsar ku. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, a kafta.
Audio Jungle.
Mutane da yawa kafin su kai matakin biya sukan yi tambaya a cikin zukatansu kan cewa shin wanne tsawon lokaci kamfanin YouTube suke ɗauka kafin su karɓi channel ɗin mutum yayin da ya tura musu requesting na join, ma'ana cike bayananka domin kamfanin YouTube su fara biyan ka? To wannan tambaya ce mai sauƙi kuma amsa mai sauƙi. Yayin da channel ɗinka ta kasance ta kafci sinki sinkin matsaloli kafin ta kai matakin da za a fara biyan ta, bi ma'ana matsalolin da suka shafi saba dokoki da ka'idojin kamfanin YouTube. Ko da an gyara wannan matsaloli kafin a kai wannan mataki, kamfanin YouTube sukan ɗauki tsawon lokaci kafin su karɓi wannan channel, wanda akalla takan iya ɗaukar tsawon wata guda kafin a karɓi wannan channel. Amma idan channel ta kasance mai matsakaiciyar matsala wadda ta yiwu ta saba wasu dokoki na kamfanin YouTube amma kuma sama-sama, kuma suka ga daga baya an gyara wannan matsaloli kuma an daina, to kamfanin YouTube sukan yi wa irin waɗannan channel ɗin uzuri a bisa tunanin cewar sun saba musu dokoki ne a bisa rahin sani, kana daga bisani suka zo suka fahimta kuma suka gyara, wanda a cikin sati 1 zuwa 2 kamfanin YouTube sukan gama bincikensu akan irin waɗannan channel ɗin kuma su karɓe su su fara biyan su. Sai channel ta gaba wacce ta kasance ta yi aiki tukuru kana kuma masu yi ta sam ba su karya dokoki ba, sai dai kawai inda matsalar take ita ce sun ɗauki tsawon lokaci da buɗe wannan channel ɗin kafin a fara gudanar da ayyuka a cikinta, ko kuma na ce kafin ta kai matakin da za a fara biyan ta. Bi ma'ana channel ce wacce take kawo abubuwa wacce samsam mutane ba sa buƙata, wanda a dalilin haka yasa ta ɗauki tsawon lokaci kafin ta kai matakin da za a fara biyan ta, wadda daga ƙarshe kuma suka gyara aikin su kana suka samu mabiya da yawa. Irin wannan tasha takan ɗauki tsawon kwanaki 5, sati 1 ko kuma kwanaki 3 kafin daga bisani kamfanin YouTube su gama bincike a kanta sannan su karɓe ta. Sai tasha ta ƙarshe wadda ita ce tashar da samsam bata da matsala da dokokin YouTube da kuma kiyaye ka'idojinsu har zuwa lokacin da ta kai matakin da za a fara biya. Haka zalika bata ɗauki wani tsawon lokaci da buɗe ta ba. Irin wannan channel ɗin ita ce irin channel ɗin da kamfanin YouTube suka fi buƙata. Saboda haka a cikin yan awanni kamfanin YouTube suke gama bincikensu akan irin wannan channel kuma su karɓe ta, domin kuwa sun tabbatar da cewa wannan channel samsam bata da wata matsalar da za su tsaya wani tunani a kanta. Saboda haka za a karɓe ta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kana a fara ɗora mata talla. Kuma ita ce irin channel ɗin da kamfanin YouTube suka fi sakin jiki da ita wajen biyan ta maƙudan kuɗaɗe, domin kuwa bata da matsalar mabiya kuma bata da matsalar saba dokoki da ƙa'idojin kamfanin YouTube. Saboda haka wannan ƙalubale ne a kanka wanda ke nuna maka cewar ka tsaya tukuru wajen ƙirƙirar ayyuka masu jan hankali wanda zaka ja hankalin mutane da su sosai. Sannan kuma bugu da ƙari ka dinga yawan bincike domin bunƙasa kwakwalwarka domin gano abubuwan da zaka dinga jan hankalin mutane da shi a bidiyoyinka, wanda hakan zai sa duk wanda ya kalli aikinka zai ci gaba da bibiyar tasharka ta hanyar yi maka subscribe da taba maka ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar ka ɗora aikinka za a sanar da shi kuma zai shiga ya kalla, wanda hakan zai sa ka cika matakin da ake buƙata cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo to ka danna mana alamar like domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba to ka yi mana subscribe kana ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.
Audio Jungle.